Lil mutarri akalul maitati, kuma ya halatta ga mai tsananin buƙata ya ci mushi. Duk dan me? Hibzin nafs. Wa jami'u min sha'anihi idraruha, duk abin da zai cutar da rai fa muharramun, wannan abin haramun ne, min akalatin aw sharbati, ko a ci ko a sha. Duk abin da zai cutar da rai, guba, shan guba, cin guba, cin gurbataccen abu da zai sa ka kamu da ciwo, ko da kwalara, ko da amai, ko da gudawa, ko ka mutu, akalatin aw shirbati, ko na ci ko na sha, an hana shi dan a tsare rai. An gama da tsare rai. Hifzul uqul min al maqasid ya fata, ولذا فينهى عن إثارة شبهة، وجميع ما من شأنه إسكارها فمحرم وكبيرة في الشرعة. لا تتبع متشابها وأمل بما هو محكم، أعني بنص أدلتي. لا تقرأ أن كتاب داعية الخناء، وحذر مجالسة الدعاة لبدعة. Wannan kuma hibzul aqal shi ma ga misalai nan. Wa min al maqasid ya fata, yana daga cikin manufa ya fata, hibzul uqul, a kiyaye rayuka, a kiyaye hankula. Waliza, to saboda a tsare hankula, fayunha, ake hani, an itharatu shubhati, ka a motso shubha. Kawai ya zo ya ce Allah shi ya komai, shi waye shi? An motso me? Shubha. Kamar masu cewa ba Allah. Wani ne da ya koshi ya koshi sai ce ba Allah. Aka ce ba me? Yace ba Allah. Aka ce to ga tambaya biyu ga masu hankali. Tambaya biyu za a yi maka in kana da hankali. Ko? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Hankalinka ya nuna maka, in kai mai hankali ne, babu ba ta yin akwai, kuma akwai ba ta samar da kanta. Kai kai kanka? Wannan roba ita ta kanta? Wannan waya ita ta kanta? Ta wannan waya akwai ce, ita akwai za ta iya yin akwai? Akwai ta kanta? Akwai ta kanta? Akwai tana kanta? To tunda akwai ba ta kanta, kuma babu ba ta akwai, domin ita kanta babu, ai babu ita. Babu ba za ta iya yin akwai ba, kuma akwai ba za ta iya yin kanta ba. To lalle akwai wanda ya muke nan, shine Allah. In ka yadda, in baka yadda ba ma ka je ka tsaya, amma za ka sha mamaki in kun haɗu da shi ka masa bayani. Don haka shubaha da duk za a motso ta, dama akwai shahawar, akwai shubahat. Shubaha shine abin da zai rikita addini, shi kuma sha'awa ita ce wacce za ta rikita rayuwa. Waɗannan abin guda biyu duk a nan shaidan yake yin nasara akan mu. Kawo shubaha, a ce Qur'ani kadai ba hadisi, wata wani sai zai ce hadisin kadai ba Qur'ani, wani zai ce ba Qur'anin ba hadisin, wani ya ce ba ma ba ma saukar da Qur'anin ba, ana tafiya, wani ya ce ba ma Allah. To kaga duk layi ne aka ɗauko shi a jere, da an tsinke wannan sai a tsinke wannan, sai a tsinke wannan, sai a ce tafiya. In ka daga abin kaɗan kaɗan ya fara, wani zai ce a watsar da fuqaha, ko ana tafiya ana tafiya aka ce a ban Malikiya, a ban Shafi'a, a ban Hanbaliya, ba sai ka ce waɗanda suka yi laifi, sai ka ce wasu mujrimai. Aka daina Malikiya da Shafi'a da Hanbaliya da Hanafiya. Ana nan ko shi aka ce an gano ma duk a watsar da fiqh ma, nahnu rijal wa hum rijal. Ana nan ana tafiya ana tafiya kuma sai aka faɗa wani aka ce an gano hadisan masu da cin karo, aje su suma. Ana nan aka ce a koma Qur'ani zalla. Ana nan aka gano Qur'ani shi ba zai aikata zalla ba, sai kuma aka daina musuluncin baki ɗaya. Kaga duk madarij ne na halaka. Wa jami'u ma min sha'anihi iskaruha, duk abin da zai sa a samu tambele da maye da shan kafsu, fa muharramun wa kabiratu, haramun ne ko babban laifi ne fi shari'ata, a shari'a. La tattabi mutashabihan, kada ka dinga bin abu mai rikici. Wa amal bima huwa muhkamun, ka dinga aiki da abin da yake muhkam, abin da fili yake karara, a ani bi nassi adillati, da dalili na nassi. La taqra anna kitaba da'iyatil khana, duk wanda aka ce wannan littafin barna ne a cikin sa, kaka karanta shi. Domin karanta littattafai masu ɗauke da shubaha, ba wanda aka wa shubahar raddi ba, wata ran za ta iya samun ƙofa a zuciyarka ta zauna ta shubaha, ka kasa fitar da ita. Akwai wanda ya je zai raddi, wai yana neman zai wasu yan bid'a raddi, sai je ɗauko littattafan yan bid'a yana karanta, sai haɗu da wata bid'a ta shige masa rai, ta zauna, yayi yayi nemi dalilin da zai cire ta, ya kasa. Shi yasa Shekul Islam ya ce idan zan karanta littafin yan bid'a sai na yi addu'a na ce: ya mu'allima Ibrahim allimni, wa ya mufahhima Sulaiman fahimni, Allahumma rabba Jibrila wa Mikala wa Israfila, fatira samawati wal ard, alimul ghaib wa shahada, anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini Lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi iznika innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. So da kada na je neman gira a rasa ido, ka je karanta wani barna, barna kuma kai ta shige ka. To sai ka roki Allah, Allah ka sa abin nan da zan karanta don in gane gaskiya ne in ɗauka, in gane ƙarya in watsar. Allah ka shiryar da ni abin da aka yi saɓani, ni ka nuna min gaskiya. Amma wani hafta kama yake, bari in je in siyo littafin karanta, me ya ciki, sai je wata shubha ta faɗa masa. To la taqra anna kitaba da'iyatil khana, al khana shine fasadi, barna. Wa hazar mujalasatad du'ati li bid'ati, ka kiyayi zama da yan bid'a. Duk wanda bai da wani aiki sai bid'a, to kakai abota da shi, dan ba za ka amfana da shi. To mun gama da hibzul uqul ko? Wa min al maqasid hibzu a'rad al wara, fal asl fil a'rad hukm al hurmati. La tantahi irdan bi ayi jariratin bi tasallu'in kanamimatin aw ghibati, wa hafaz lisanaka an qaba'ihi mantiqin kama sabbatin aw shatmatin aw la'nati. Fal aslu fil abda'i hurmatuha mata hasla ishtibahun fi furujin niswati, wal qazfu yahrumu fi shari'ati mutlaqan aidan wa yunha an tatabbi'i awrati, wa li ajlihi furud al hijab ala an-nisa, wa li ajlihi haruman kishaful awrati, wa kazal liwadu muharramun, wa kazal zina, wa uqubatul jurmain sharru uqubati aidan, wa ma yufdi lahunna muharramun kadha'an duna maharimin wa ka khalwati wa tabarrujin aw khulqatin ma'a ribatin, wa kaza mutala'atun nisa bin nazrati, bal in isti'zana kana li ajalihi fa hafazhu dital irda hifza siyanati. Duk wannan bai kan gabaki ɗaya akan kare mutunci ne. Duk wata doka da mala ya kawo a nan, asalinta tana komawa zuwa ga kare mutunci. To ga misalai, duk misali ne ya kawo. Wa min al maqasidi, yana cikin manufar shari'a, hibzu a'radul wara, ka kiyaye mutuncin mutane, ka kiyaye mutum mutuncinsa. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Fal aslu fil a'rad, asali a cikin mutunci, hukumul hurmati, alfarma yake da shi, ba a cin mutuncin mutum. La tantahi irdan, kada ka keta mutuncin wani, bi ayi jariratin, da kome ya faru kaka ci mutuncin wani, bi tasalludin, ka nuna masa isa, ka wulaƙanta shi, wa ka namimatin au ka namimatin, ko kuma ka zo kai annamimanci, ka kawo fitina tsakanin mutane, au gibatin, ko ka je kai giba. Annamimatu, ka ɗauki maganar wani ka kai ma wani don ka ɓata tsakaninsu. Algibatu, ka je kana faɗar gaskiya akan mutumin da ba za ka iya faɗar irinta akan idansa ba. Amma ƙarya kai, to kuma ya fita daga annabimanci ya koma kuma buhutan. Ku gane manci tsakanin a giba da namima da kuma buhutan. Shi annamimi shine mai haɗa faɗa tsakanin wane da wani. Ba zo ka ce kai ashe mutumin nan baya son ka, wallahi ban gane ba sai da nan da ka wuce kawai da ya ganka da babban riga sai na ga baya dariya, ashe mugun mutum ne. Kaga yayi me? Ya bata tsakani. Shi kuma wannan shine annamimi. Shi kuma me giba yana zai ce wallahi malamin na ashe bai iya larabci ba, yadda na saurare shi da kyau na gane ashe bai iya nahawu sosai ba. Eh, ai shi da yana da kirki, matsalarsa yana da zafin kai. Sai da ya samu sai a ce kirki kam akwai, amma yana da ɗan taɓuwar kai, bai da nutsuwa. Shi mai giba ya dogo da yawa, ya yi zankalele da yawa, ka yi giba. Ai gaskiya ka faɗa. In baƙi ne ka ce baƙi ne ba akan idansa ba, ka yi annamimanci. Mai ƙiba ka kira shi mai ƙiba ba akan idansa ba, ka yi annamimanci, kai giba. Masabbatin, kamar zagi. Masabbatin, wasu kan fasara musabba da tauye mutum, au shatamatin ko zagi, au la'anatin ko tsinuwa. Wani bai da aiki sai tsinuwa, har a wa'azinsa tsinewa mutane ki. Wani bai da komai sai zagi, har a cikin wa'azi ma zagi yake. Ina aka taɓa yin zagi a cikin wa'azi? Wa'azi fa, wa'azi kuma a saka zagi a ciki? Na'am?
Ila sabili rabbik.
Ba a saka zagi a cikin wa'azi a karama kan. Zagi aikin tasha ne.
Shi yasa an ka zagi mutum, wani ya iya kala 40, kai malam ɗaya ma ka iya. In aka ce za a yi wasan zagi, ba za ka sha ba. Kuma in ka buɗe ƙofar zagi ba ta karatu ba, ka ba kowa dama ya riƙe microphone. Amma da an zuba karatu wani caji, wai me ake faɗa ne a gurin nan ne? Sai tashi ta bai ma gane ma inda kuka dosa ba, saboda matsala kuke ta karatu. Don ana son matsala kan kowa ya tsoma baki, to a maida ta ta ilimi zalla. Amma da ka koma zagi, duk wanda ka zaga shi ma yana da bakin zagi. Wanda ka zagi malaminsa sai ya zagi malaminka, wanda ka zagi babansa ya zagi babanka, wanda ka zagi shehinsa ya zagi shehinka, wanda ka zagi waliyinsa ya zagi waliyinka. Sai a tashi daga karatu a koma wanda ya fi iya zagi. Yasa malamanmu suka yi ta ja mana kunne, suka yi ta ja mana kunne cewa kar ku sa zagi a cikin wa'azin, kar ku kuskura ko mutum ya zage ka, ka wuce gurin, ka bar shi da Allah, ka ci gaba da aikin da kake. Wal aslu fil abda'i, asalin farjin mata ko kuma mutuncin mata, hurmatuha, kada a sadu da mace. Wal aslu fil abda'i wal luhumi wa nafsi wal amwali lil ma'sumi tahrimuha hatta yaji al hillu fa fam hadaka ma yahillu ko hadaka Allahu ma ya yumallu. ‘Yan mata ka kawo maka guda biyu, kana son zaka auri ɗaya, sai aka ce maka kuna yara kun sha nono da ɗaya daga cikinsu, wallahi amma manta wacce ce. Ya za ka yi? Sai ka bar su gaba ɗaya, ka bar su gaba ɗaya, saboda asali al'abda hurmatuha. Sai ka ce anya ke ba matata bace kuwa? Aka ce to sha ka ɗaura aure? Ya ce ina tsammanin fa an ɗaura mana aure da ke, to ba ɗaura ba. Ni ina shakka matata na sake ta ko ban sake ta ba, to bata saku ba. So da asali matarka ce, ba za a tabbatar da hukunci ba sai da dalili. Wannan kuma asali ba matarka bace, ba za a tabbatar matarka bace sai da dalili. Da haka saboda a kiyaye wani ya je ya faɗa wa mace ya ce yana zaton matarsa ce, ko kuma ga matarka kana zaton kun rabu, zato ba a gina shi akan waɗannan babukan guda biyu, babun aure da babun saki, sai an samu yaƙini. Da haka ya ce al-abdai hurmatuha mata hasala ishtibahun, duk sanda aka samu rikici fi furujin niswati, dangane ga wato al'auran mata, to kada a sadu da kowa sai a tsaya tukunna har sai shari'a ta tabbatar da halacci ko rashin halacci. Wal qazafu yahrumu, yin qazafi ya haramta fi shari'ati mutlaqan, kawa mutum qazafi har bulala 80 ake wa wanda ya wani qazafi. Wa yunha an tatabbi'i aurati, kuma ya hana ka ce ina ga malam kullun kyau yake, sai haske yake, yana sababbin ɗinkuna, bari in bincike shi in ga wai me yake samun kuɗi. Ba ruwanka. Yanzu akwai mugun mutum da shi ba abin da yake sana'a sai dai ya dinga kallon ramewarka da kibarka, sabuwar rigarka da tsohuwa, zirga-zirgarka da kai komanka. Wallahi mutumin nan sai fari yake, me yake faruwa ne? So yake kai baki sai ga kana fari. Bacci na ga yana kiba, anya ko ba sha taface ya sha ba, anya ba ciwo ne kama shi yake kumburi ba, ko ga kana ramewa, anya mutumin nan ba kanjamau ce ta kama shi kuwa, ba sida bace kuwa. To shi kawai yana bibiyar jama'a ne, in kayi sabo ya ce kayi sabo, in kayi tsoho ya ce kayi tsoho, in kayi kyau ya ce kayi kyau, in kayi muni ya ce kayi muni. A tatabbu'i aurati kenan, bin al'auran mutum, ba ruwanka da mutum, ka zo kai sha'anin gabanka, yana cin kare mutunci. Wala ajalihi furudal hijabu, hijabun nan da mata suke sawa, ai an yi ne don a tsare mutunci, domin akwai matan wani, akwai baban wani, akwai ƴan wani. Idan mace ta zo ta sa kaya suka tsuke suka bayyana al'aurata ko suka bayyana mamanta ko ƙirjinta, ai wani zai sha'awata, ko wani mai sha'awar maye ne, wani mai sha'awar mugu ne, wani mai sha'awar mai kambun baka ne, wani mai sha'awar ɗan fashi da makami ne, sai ya je gidan wallahi ya yi mata fyaɗe. Saboda haka rufe al'aura ga mata kare mutuncinsu ne da kare mutuncin iyalansu. Ko? Wa da ajalihi haruman kishaful aurati, saboda a tsare mutunci aka hana yawo tsirara. Ai kowa nan ya san kowa mun dumin sa abin da muka rurrufe. Ko? Ba wani sabon abu, kowa ya san abin da muka rufe, amma kuma za mu buɗe shi. Duk wanda ya sa hula an san me ya rufe, duk wanda ya sa riga an san me ya rufe, duk wanda ya sa wando an san me ya rufe. Da amma za a buɗe? To saboda kare mutunci. Yanda za a ce duk tumbur muka taho gurin nan. Isa na Aisha da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ranar alkiyama za a tashi ba wando, ta ce oh za a tsaya kallo, ya ce to ai bala'in da ake ciki wa ba zai tsaya wani kallo.
Ai lokacin da aka yaye kuma aka ga bala'i ma, wani bai san wani bai da wandan ba. Ka bari ka ga gobara ta tashi, ka ga mutane kafin a kashe ta, mutane wani ba wandan zai gudu. Sai ya fita lafiya sannan zai duba ga wai ma yana da wando ko bai da wando. Wata musifa ta fi wata ai. To zaka an haramta kishaful aurati. Waka zal liwadu muharramun, an hana liwaɗi. Waka zina, an hana zina. Wa uqubatul jurmaini, uqubar waɗannan laifuffukan guda biyu, sharru uqubati, shine mafi sharrin uquba, domin kisa ake ma wanda ya luwaɗi da wanda aka yi da shi in ya yarda, da kuma wanda ya zina yana da aure, shi ma kashe shi ake. Haka shine sharru uqubati. Wani malamin mu, irin malaman suluki, kun san mu fa ba ma gudun sufanci gaba ɗaya fa. Akwai sufanci mai amfani, akwai sufanci mai cutarwa. Shi sufanci da kaga ana sufanci makaranta ce. A cikin makarantar nan ba wanda babu. Akwai 'yan falsafa, akwai maɓarnata, akwai lalatattu, akwai kafirai, akwai musulmi, akwai gurɓatattu, akwai wanda ba gurɓatattu ba, akwai Ahlus sunna, akwai wanda ba Ahlus sunna ba, duk a ciki. A karama kalla, in kana karanta Junaidu, ai ka san sufi ne, kuma za ka yi Ibn Taymiyyah yana yabansa. In kana karanta Abdul Qadir Jilani, za ka ga sufi ne, amma Ibn Taymiyyah yana yabansa. In ka duba mujalladi na huɗu cikin Fatawa, ya yi shi ne akan sufancin. Ka duba karanta Madarijus Salikina fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya kawo manzila guda 100 wanda malam Harawi ya zo Ibnu Qayyim ya sharhi. Saboda haka bi ma'anar tahzibun nafs, ba za ka yi wa sufaye kuɗin goro ba. Da za ka ji mummunan magana a ce sufaye ne suka faɗa, ka ji kyakkyawan magana a ce sufaye ne suka faɗa. Ashe sufayen nan wani irin juji ne, wani irin makaranta ce wanda ta yaye ɗalibai na gari da ba na gari ba, ta yaye musulmi, ta yaye kafirai, ta yaye fasikai, ta yaye fajirai, kuma ta yaye muminai, ta yaye mutanen kirki. Wanda haka makaranta ce, ita ko makaranta ba a mata hukunci ɗaya. Duk wanda bai gaya maka wannan ba, to bai karanta abun ba, bai kuma karanta manyan malaman sunna da suke da wannan ba, bai kuma karanta littafin Ibn abin nan, a littafin Az-Zahabi ba, wanda ake kira Siyar A'lamin Nubala. Ko zuwa mujalladi 10 ka karanta, zaka ga ya kawo makarantu iri-iri, daga ci akwai sufayen kirki, akwai sufayen banza. To kaga ashe akwai me. To daga cikin wannan wani yake gaya mana, ya ce, yake gaya mana, yana mana nasiha. Wallahi kalma biyu ya faɗa, har yanzu tana yawo a raina. Yace Daurawa, Daurawa, kana wa'azi, to ka kiyaye abu biyu. Ka kiyayi farji, ka kiyayi duwawu.